Dakta, me yasa kuka sa wancan kuɗi a lokacin da ake neman shi da ba a shigo da shi, da bai dawo na da ba ko kuma ana tunanin yadda wanda zai kamo shi shigo da shi Najeriya nan? Me yasa kuka jawo kuka sanya kuɗi kuma baka
Ai na mace da su ma kamata a jinjina musu.
Yawa, baka tunanin in aka shigo da shi ko kuma kuka sanya wannan kuɗi aka je aka kawo shi, za a tauye mishi haƙƙin shi ne?
To alhamdulillah, kafin in je ga abin da ya sa muka sa kuɗin, ya kamata a Hausa suna cewa waiwayo adon tafiya. Da farko, mu a matsayinmu na ƙungiyoyi daga arewa, ita Northern Consensus Movement wato ƙungiya ce da muka kira ƙungiyar ittifaƙin tafiyan ci gaban arewa ko ƙungiyar ittifaƙin haɗakan tafiyan ci gaban arewa. Ƙungiyoyi ne guda 75 da suka fito daga arewacin Najeriya, jihohin nan 19 da ma Abuja, kuma daga ƙungiyoyi ne wanda suke yawanci ƙungiya ne na 'yan kasuwa, irin su Arewa Traders Association, Arewa Amalgamated Cattle Diesel Dealers Association of Nigeria, kai duk wata ƙungiyar da take da kishin arewa, da take son ganin ci gaban arewa. Haka muka zo muka haɗu mu ƙungiyoyin nan 75, muka yadda cewa za mu yi tafiya tare a matsayi da kuma sunan ittifaƙin ci gaba a arewacin Najeriya da 'yan arewa. In an ce arewacin Najeriya da 'yan arewa, ko a arewan kake zaune ko a kudu kake ko ma a wajen Najeriya kake, inda kai dan arewa ne, mu muna da kishin ka, kuma duk wani abin da ya taɓa arewa da duk wani dan arewa za mu fito mu nuna rashin yadda mu da rashin amincewa mu, kuma mu yi bakin ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun kwatawa wannan mutumin haƙƙinsa. Sannan kuma ba ma goyon bayan kuma rashin gaskiya. Idan dan arewa yau abin da ba daidai ba ne, mu nan mu muke mu za mu shiga gaba wajen tabbatar cewa an yi mashi hukuncin da ya dace da shi bisa ga abubuwan da ya yi, domin ai mu arewar kimanta, martabanta, darajanta muke dubawa da al'ummata. So da haka ba ka rasa a cikin al'umma, ba ka rasa na kirki, ba ka rasa na banza. So wannan kenan. Wannan shi yasa muka zo muka haɗu muka yi wannan haɗaka domin yin wannan tafiya. Idan al'umma ba su manta ba, ba da daɗewa ba a aka yi rikicin #EndSARS, wannan rikicin da ya kai wani yunkurin juyin juya hali da kusan kamar in ce an yi shi ne domin juya gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da 'yan kudanci suka shirya. Allah cikin ikon shi bai ba da nasara ba. Fushin rashin samun nasarar da suka yi sai ya sa suka komai da hushinsu ga 'yan arewa da suke zaune mazauna kudancin Najeriya. Don me? Ai shugaba Buhari dan arewa ne, saboda haka tunda ba su ci nasara a kan shi ko gwamnatin shi ba, ya suka mai da hankalinsa a kan 'yan arewa, sai kuma ake kashewa da ɓannatar da dukiyan 'yan arewa da suke zaune a kudancin Najeriya. A wannan rikicin #EndSARS an kashe mana sama da mutum 100, an ƙona dukiya motoci sama da 200 na 'yan arewa, sannan an yi ɓannar dukiya ga ta nan. Aka zo bayan wannan ya zo ya wuce, sai aka zo aka yi rikicin Shasha na Akinyele, kasuwar Akinyele. Nan ma kowa ya gani ba ɓoye yake ba, a karkabin 'yan arewa ana kamawa, ana dannewa, ana musu yankan rago, matanmu ana musu fyaɗe, matan aure da 'yan mata, dukiyar aka ƙona. A wai duk wannan dai duk a cikin fishi ne, ba a samu nasara ba, sai zamanto dan arewa, sai zamanto shine target. Bayan an yi wannan, shi dama ƙungiyar Nnamdi Kanu ta daɗe ma tana yi wa 'yan arewa wannan cin kashin, sai ta kuma sai aka koma gaba ɗaya kawai duk wani ɗan arewan da ke ƙasashen inyamurai sai ya zamanto wato abin tsana, abin ƙi, a bi shi a yanka, a kashe, a ƙona dukiyar, har ya kai ga ana yanke kawunan 'yan arewa, ana riƙewa, ana yawo da kan mutum a kan titi cikin gari, ana yawo da shi wai don nuna kaskanci da wulakanci. Wannan yasa muka ce ba mu amince da irin wannan al'amarin da ake yi ba, ko ba za mu yadda ba. Amma duk da haka, a yi haƙuri in ɗan yi tambihi, wato a hakan ma lokacin da aka yi rikicin Shasha, ɗan arewa matasa sun yi fushi, hankali ya tashi, rai ya ɓaci, ana ƙoƙarin a fara mai da martani akan Yarbawa da Inyamurai, yadda ake ƙona dukiya da kashe ran ɗan arewa a kudanci da yammacin Najeriya. 'Yan arewa matasa sun fito, sun fara shirye-shiryen fitowa a zo a irin wannan kashe-kashen da ƙone-ƙonen. Wannan yasa sai muka ce a'a, in muka bari aka yi wannan, ɗan arewa idan yakan yana da haƙuri kafin ya fara, amma idan ya fara baka iya tsaye da shi sai ya aiwatar da niyyarsa. Da haka kar mu bari a kai ga wancan matakin da matasa za su fito su fara ƙone-ƙone da kashe-kashen nan. Me ya kamata mu yi shine a wannan tafiya da yake ya haɗu da ƙungiyar 'yan kasuwa masu sai da kai abinci, safaran abinci da sauransu, ya muka ce to mu yi zanga-zangan hana kai abinci arewacin Najeriya, yammacin Najeriya, kudanci da yammaci. In muka yi haka, A tunaninmu zai taimaka wajen kwantar da hankalin matasa su ga cewa to ai a arewa ma wasu sun taso suna yakar abin da ake sun nuna bakin ciki, da haka bari su bari su gani ko za a ci nasara. Su a kudu za mu isa musu da saƙon cewa abin da ake yi ya ishe mu, ba za mu yarda da ci gaba da tozarci da wulakanci da kashe 'yan arewa ba. Wannan ya kawo da muka yi hakan, aka yi kwana 4 muna wannan yajin aiki, ya shiga na biyar. Shugaban kasa ya naɗa gwamnan Kogi Yahaya Bello, ya zo muka yi zama. Daga nan muka shiga fada shugaban kasa, aka ba da haƙuri da sauransu. Amma mutane da yawa abin da ba su sani ba shine wannan abin da muka yi ya hana a yi tashin tashinar da zai iya kaiwa ga yaƙin basasa na biyu a Najeriya, domin da an mun bar matasa sun yi da kone-kone da kashe-kashe za a yi na Yarba da Inyamuran da ke arewa, su ma kuma a can kudun da yammacin su ma za su ce za su rama, shikenan ƙasar ta hargitse. Daga nan sai a shiga yaƙin basasa a Najeriya.
An ba hankali ma sai kuma na addini.
Sai ma ya koma na addini da na yare. To sai Allah ya ba mu wannan basira da tunanin wannan abin da muka yi sai kwantar da hankalin matasan arewa, suka yi mana biyayya, ba su yi tashi tashina ba. Sannan su kuma wayancan suka ji zafin abin da muka yi don su san cewa ba ma jin daɗin abin da suke wa al'ummar mu. Wannan nasara ta farko kenan. Da aka zo kan Nnamdi Kanu, abin ya ci gaba. Ba ma son dai a ƙara samun wannan tashin tashina, domin abin da nake so mutane su sani, akwai Inyamurai miliyan 16 da suke zauna a arewacin Najeriya a yanzu haka. A miliyan 16 nan, miliyan 12 suna zaune a gidajen kawunansu ne, sun mallaki gidajen kawunansu, wasu su sun mallaki gonaki, kuma dukka suna da shaguna da wannan shagunan nasu ne. Wasu su suna da gidaje, bayan da gidajensu da suke da shi na zama, sun gina gidaje da suka ba da haya. Wasu gidajen ma yan arewa suke haya ciki, kuma gidajen Inyamurai ne a arewacin Najeriya, kuma suna da takardar shaidar mallakar wannan takardu a gidaje, filaye da gidaje da gonaki, wato CFO. Sannan miliyan 12 kenan. Miliyan 4 su ne suke zaune a gidajen haya, ko dai gidajen hayan Inyamurai yan uwansu, ko kuma wasu gidajen haya, kuma wayannan su ne masu safarar su je su yi sayayya daga arewa su kai ɓangaren Inyamurai, ko su siyo daga ɓangaren Inyamurai su kawo nan. A cikin miliyan 16 muna da Yarbawa miliyan 21, miliyan 16.5, wato miliyan 16 dubu Masha Allah.
17 ma ne.
So suna wannan safarar. So idan ka tsaya ka duba, shin mu kuma yan arewa gaba ɗaya mutum miliyan 4 ne yan arewa da suke zaune a ƙasashen Yarbawa da na Inyamurai da na Naja Delta.
Kun ba mai gidan kanshi.
Ba mai, masha Allah, ba mai gidan kanshi a cikin su, ba mai kamfanin kanshi.
Kun ba mai kamfanin kanshi.
Daga mai yankan farce sai mai wankin hula, sai mai gadi, sai mai wanke takalmi, sai mai sai da tumatir, sai mai gasa tsire.
Sai mai gadi yau.
Su ne ba yan arewa da suke can. So shine muke cewa yanzu idan muka bari, na farko yadda suke mana, muka ce za mu yi mutum miliyan nawa kenan za a kashe a arewa? In ka haɗa 16 da 21, mutum nawa ne zan girman Allah, sannan da dukiyar da suke ci. Sai muka ce to wallahi ko dai a bari ko kuma mu yi abin da shike in mun yi shi su ba za su ji daɗi ba. Allah ya sa da muka yi wannan, a wannan wuri ne muka yi jawo hankalin ita gwamnatin tarayya da gwamnatin Amerika da na Germany da na Birtaniya su mutunta Najeriya da kimata da darajar ta. Mu ƙasa ne mai cikakken yanci, kar su karya mana yanci, su ba mu Nnamdi Kanu. Muka ce duk wanda ya kawo Nnamdi Kanu, amma ya kawo shi da ran shi da lafiyarsa, za mu ba shi naira miliyan 100. Wasu suka tambaya wa gwamnati za ta ba mu? Muka ce ba ruwanmu da gwamnati, gwamnati suna zamanta ne, mu kungiyoyi ne na arewa, kuma kungiyoyi ne wanda suke safara da dukiya, kuma membobinmu ne ake kashewa a kudanci din.
Me yasa kuka sa wannan kuɗin to?
Dalilin da yasa shine kashi mu abin da muka yi ittifaki, shi Nnamdi Kanu shine jagoran mutanen da suke wannan kashe-kashe. Ba za su yi wannan kashe-kashe ba sai idan ya ce su yi, shi ke gaya musu su yi. Kowa ya ji bayanan shi a kafafen watsa labarai na social media, wato yanan gizo, wanda ya har wani rediyo ne da su, Rediyo Biafra, kuma ga bayanan shi nan a bayyane ke, ai ba ɓoye yake ba, don abin da yake kowa ya sani. Ko shi attorney general ai yayi bayanin wannan, kuma dama mun yi bayani kafin ma attorney general ya bayani. Wannan yasa muka ce in aka kamo shi za mu ba da miliyan 100. Mu tunaninmu in an kamo shi, dama an ba kawo mana shi, za mu miƙa shi ga hukuma ne ya ci gaba da sauraron shari'a da yake. Amma a ganin mu idan an kamo shi zai zama ittifakin da mutanen shi za su tsorata cewa wanda yake sa su su yi abin da suke ganin shi kamar wani ne wanda ba zai taɓu ba, gashi an kamo shi kamar kaza, an kawo shi kuma an mika shi ga hukuma suna aiki. Da haka zai sa su hana su wannan kashe-kashe da kone-kone da kuma ɓarnatar da dukiyar yan arewa.
Ai ko ya sa su.
Wannan shine kamar yadda babban yaya yayi magana ya sa su. Wannan shine ummul abaisin da ya sa muka sa wannan naira miliyan 100. Duk wanda ya kama shi za mu bayar. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
To ai ma na gaya muku yanzu.
Waka yake, Allah ya taimake mu. Sai gashi kamar yadda babban yaya yayi magana, Abun kunya, abun haushi, abun takaici. Wai waɗanda wasu al'umma suke gani ko suke ittifaƙin shine shugabansu da mace. Mace aka sa ta yi Ummul aba'isin da aka zo aka kamo shi, kuma ma ya bar ƙasar da yake saboda za shi barbara, ya tafi wata ƙasa domin ya je ya samu mace. Kuma wai wannan wai shine mutumin da ake kallo a matsayin wai shugaba, wasu sun yadda wai shi shugabansu ne, amma ko ɗan akuya haka ya gaishe.
Dr. Awal, bayan da jiya aka shiga da shi kotu, an ba da an ce a je a aje shi na wasu satuttuka da ita Binta Nyako ta je ta ba da wannan umarni, ita alƙalin wannan babban kotu kenan. Ba ka ganin wannan jan kafa kamar wani jan kafa ne na cewar ba za a maimakon a sauri a yanke mashi hukuncin daidai da laifuffukan da ya aikata ba?
Well, a'a, wato ban hange shi a matsayin jan kafa ba. Ka san ita dokar Najeriya da kuma kotocin Najeriya suna da ka'idoji da suke bi wajen yin aiki. Kuma a wannan abin da zai faru a halin yanzu, kar ka manta, kamar yadda shi babban yaya ya magana, ƙasashen da muke tunanin ya kamata su taimaka mana ko su goya wa Najeriya baya domin tabbatar da cewa shi Nnamdi Kanu nan a lokacin da ya gudu ma ba su bar shi ya zauna a ƙasashen su ba, sun kamo shi sun dawo da shi sun mika wa Najeriya. Sai ma suka koma suna cewa sun ma yadda da abin da yake yi, sun ma ba shi fakafakar siyasa. Ba wai a ɓoye suka yi ba, a bayyana aka yi, hukuma ce, bayani ne kawai hukuma ta fitar, an yadda da abin da yake, an ba shi makafar siyasa, yana ma da yancin da zai ci gaba da yin abin da yake yi.
Ra'ayi ra'ayi.
Kaga ɗaurin gindi kenan. So irin wannan ƙasashen suna nan sun sa ido akan menene zai faru a yanzu, kamashin da aka yi, mai ake so a yi, ya ake so a yi. Don haka in aka ce za a yi wani gaggawa na yanke mishi hukunci, za su iya amfani da wannan su riƙa cakalan Najeriya, su ma kirkira wa Najeriya wasu matsaloli na daban. Don haka ni ina ganin ka'ida ko abin da ita Binta ita Nyako din ta yi da kuma shi babban mai shari'a na Najeriya, wato Attorney General, Minister of Justice Malami, da su kansu hukumar 'yan sanda da DSS da suka yi aikin da NIA da aka yi aka kamo shi, wallahi sun cancanci yabo.
Kai, ku rubuta musu takardun.
Za mu rubuta musu takarda, za mu rubuta musu takardan yabo, takardan godiya da takardan ƙarfafa gwiwa, domin mu a gare mu, mu a matsayin mu na wannan ƙungiya, ba su kansu suka yi wa aiki ba, mu suka wa aiki, domin mu muka ce a kamo shi za mu ba da miliyan 100.
Gaskiya ka.
Kaga kuma mun riga mun gama, kowace ƙungiya mun sa mata abin da za ta biya in an kamo shi. Sai Allah ya taimake mu, ita da kanta gwamnatin ta sai kaga ta taimake mu.
Ah, ba ku ba gwamnatin ba sun kara mana kuɗin haraji.
A ai dama ita gwamnati ai haƙƙinta ne ta yi. Dama da an kamo ita za mu kai mawa. To ta ki bari a kamo, ta ce bari ka gani, waɗannan muka bari aka kamo musu nan zai zama abin nan.
Ibrahim Dogona, a babu rabon mu.
Ai shi ai muna
Dan haka suka kamo ta. So gaskiya fi sabilillahi sun cancanci yabo, sun cancanci a jinjina musu.
Yes. Gaskiya ne. A jinjina musu.
Wallahi sun yi abin da ya dace, kuma haka ya kamata a ce ta ƙasa ta kasance.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa. Gaskiya ne.
Kuma ni ta ɓangaren shari'a wallahi ba ni da haihu, ba ni da haufi cewa za a yi abin da ya dace, za su bi ka'idoji yadda yake. Ƙasashen duniyan da suke bakin ciki da ci gaban Najeriya ba za su samu damar da za su zo su cakale mu ko su yi mana wani sharri ko wani batanci ko wani zagon ƙasa ba. A yi mishi shari'a yadda ka'idar shari'a ta tafi, a bi shi a haka. Amma kai da ni da babban yaya da duk mai kallo da saurare ya san cewa za a zo daidai wurin da za a yanke mishi hukuncin da ya dace da shi. Kai ka san ba bari za a yi ba.
Dr. Awal, halin wasu daga cikin 'yan siyasa ko kuma 'yan Najeriya in aka kama su haka, za ka ga in kafin a kai su kotu ko kuma a kotun, sai ka ga sun zo da wata lalura da za su ce sun dora ma kansu ko lalurar rashin lafiyan
Ai ba larura ba.
To ai ta ka bashi wancan kare ya gudu.
maganar jan numfashi da waɗansu abubuwa. Ba ka ganin za a iya zai iya zuwa zo da irin wannan daba da barbaru a ce an ƙara ba da
Yo, masha Allah. Wannan dabarar da wannan larurar da kake magana, ai ita ce zo da ita a wancan karan akan bayi da lafiya, mutuwa ma zai yi. Lauyan shi ce mutuwa ma zai yi in ba a yi mashi, ba a ba shi dama ba, waye da sauran.
Ai jiya ma ya faɗa. Ko ka karanta ba. Ya ce in bai daɗe a Najeriya zai mutu.
Eh, haka zai ka gane, mutuwa ma zai yi. Saboda haka da aka bashi, shine dalilin da yasa aka bashi wannan bail da aka bayar. Ashe neman hanyar da zai gude ci gaba da bunsaranci yake yi. Ana sake shi da dan musulu ya zama dukkan titin Ingila da ko ina, duk matar da ya gani rungume ta yake na mata kisa kan abin nan. Duk ga nan a yanar gizo, ai ba ɓoye yake ba, ga hotunan nan.
Ƙwarai, ga hotuna na nuna ba ɓoye yake ba.
Kuma shi da kanshi ma yake turawa, ai ba boyewa yake ba. Wai shi izgalanci ne yake wa Najeriya, kaskantar da Najeriya da hukumar Najeriya yake yi, yasa yake yin wannan abun, yake nunawa cewa ba wanda ya isa ya mishi komi, kuma zai yi abin da ya ga dama. Wallahi babu gagararre sai bararre. Duk wanda ka ji an ce ya gagara, wallahi bari shi haka.
Dakta, baka ganin tunda an kama Nnamdi Kanu, wasu na ganin kamar an kashe maciji da ba a sare kanshi ba, baka ganin wasu za su iya cewa kamar kwamandojin shi ko kuma waɗannan mataimakan shi, wani zai iya karɓar wannan ragama?
Wato magana da kai tana da harshen damo idan zan mata fassara, wato idan zan dube ta ta ɓangaren tsaro kuma kenan, ba ta ɓangaren harkar ƙungiyoyi ba. In zan dube ta ta ɓangaren tsaro, zan ce maka magana kana da harshen zamo. Zai iya yiwuwa kamar ai Shekau ne da aka kashe Shekau, ko da Shekau ya kashe kanshi, ƙungiyoyin sun rabu biyu. Bayan mutuwar Shekau sai kuma aka samu wani shugaban sai ya fito sai ya karɓa, shi kuma yanzu aka dora aka ce sun haɗe. To in ka dube shi ta wannan ɓangaren yana iya yiwuwa haka, amma in ka dube shi ta wani ɓangaren har ila yau, za ka ga cewa wato tsarinsu da yadda suke tafi karwa, a ai kafin a kama shi Nnamdi Kanu akwai waɗanda suke taimaka mishi akan a nan Najeriya, da wanda shine mataimakin shi na kai tsaye na farko a Najeriya da na biyu da na uku, ai duk an aiwatar musu da abin da ya kamata a yi musu.
Gaskiya ne.
Saboda haka tsarin yadda ya taho dama sai da aka yanke kan macijin kafin aka kame wutsiyas. Ka gane, ai shi Nnamdi Kanun ai inda yake abin da yake yi, ai yana takama da waɗansu wanda yake sa su ne masu kwamandojin a nan Najeriya. Kafin a kai ga kamo shi a kawo shi, duk an yi magana da su a yaren da suka fahimta. Kamar yadda shi shugaban kasa ya bayani. Da haka bana tunanin za
Kuma bugu da ƙari kakkamance, yanzu ma duk wani wanda ke aidin nasu yake zunguro su, yake ba su kuɗi, Yake ɗaukar nauyin su, shi ma yanzu ɓoyewa
yake zunguro su, yake ɗaukar nauyin su. Shi ma boyewa zai yi, dole ya je sa kanshi a cikin rami, amma abin da zai sa kanshi rami ne irin sa kan ramin da burgu yayi. Ka san da aka biyo burgu da gudu wai shi ka kama shi, da ya je soka kanshi a rami, sai yake ganin ai shi tunda baya ganin mutane, shi ai ya ɓoye, amma sauran jikin shi da bindin shi na waje.
Dakta, kun yi ƙoƙari, al'umma sun yaba muku. Menene kiran
Kuma sai mun ga namu a ƙasa.
Ga su mahukunta musamman akan wannan kama wannan abu?
Wato ba din kana so in ce wani abu ba, da sai in ce babban yayana ya ce abin da nake so in To amma in an ce sai na ce ne, to kawai zan ce dai hukumomin tsaro kamar yadda ya faɗa, kai ni dai kalmar da ya amfani da ita shi ita ce ta kawai.
A sai ka ce.